Manyan 'yan wasan ƙwallon ƙafa da ake ji da su a duniya suna ci gaba da komawa taka leda a Turkiyya, abin da yake ƙara wa harkar ƙwallo a ƙasar tagomashi a idon masu sha'awar ƙwallon ƙafa a duniya. Galibi dai, yawan ƙwararrun 'yan wasa a ƙungiya guda ko a gasa guda na yin matuƙar tasiri wajen armashi da tagomashin da lig yake da shi a duniya, kai har ma da fannin samun kuɗin shiga da samun talla da ɗaukar nauyi daga kamfanoni da gidajen talabijin masu nuna wasanni. Sannan kimar ƙasa takan ƙaru a idon su kansu 'yan wasa da ke fatan yin suna a duniya da kuma a idon hukumomin ƙwallon duniya kamar FIFA da na yankuna kamar UEFA. Bari mu duba wasu manyan 'yan ƙwallo shida da suke yin wasa a ƙasar Turkiyya a kakar nan ta 2025 zuwa 2026, waɗanda suke jan hankalin masoya ƙwallo a faɗin duniya har ta kai ana iya cewa suna ɗaga darajar gasar Super League ta Turkiyya da ma kimar ita kanta ƙasar a lamuran wasanni da yawon buɗe ido. Ederson ɗan Brazil. Ederson shahararren gola ne da ake ji da shi a duniya, wanda a kakar bana ya koma ƙungiyar Fenerbahce ta Turkiyya daga Manchester City ta Ingila. Ederson ya taimaka wa City lashe kofin zakarun Turai a karon farko a shekarar 2023, baya ga kofuna na gasar Premier guda shida da sauran kofuna daban-daban. Masana ƙwallon ƙafa da dama suna ganin komawar golan na Brazil zuwa Fenerbahce zai taimaka wa ƙungiyar musamman kan babbar abokiyar hamayyarta a gida, wato Galatasaray. Sai kuma Ilkay Gundogan ɗan Jamus. Babbar ƙungiyar ƙwallo a Turkiyya Galatasaray ta yi nasarar farauto tsohon kyaftin ɗin Manchester City Ilkay Gundogan, wanda a baya ya yi wasa a Barcelona da Dortmund. Gundogan ɗan asalin Jamus ne, kuma tuni ya fara takawa Galatasaray wasa a gida a gasar zakarun Turai da aka fara a watan nan. Victor Osimhen ɗan Najeriya. Tun a kakar bara ne haziƙin ɗan wasan gaban Najeriya Victor Osimhen ya fara bugawa Galatasaray wasa sanda ya zo aro daga Napoli ta Italiya. Sai a bana Galatasaray ta siyo shi kuma ya fara buga mata wasa, inda tauraruwarsa ke haskawa a gida da waje. Zuwan Osimhen Turkiyya ya ƙara wa gasar ƙwallon ƙafan farin jini musamman a Najeriya da ma Afirka. Marco Asensio ɗan Sifaniya. Wani tauraron ɗan ƙwallo da shi ma yake ƙara kimar harkar ƙwallo a Turkiyya shi ne Marco Asensio ɗan asalin Sifaniya, wanda ya koma Fenerbahce. Asensio ya shahara sanda yana wasa a Real Madrid kafin ya buga wa Aston Villa da PSG. Asensio na cikin manyan sababbin 'yan wasan da ke ƙara fito da Turkiyya a idon duniyar ƙwallo. Leroy Sane ɗan Jamus. Tsohon ɗan wasan Bayern Munich da Man City, Leroy Sane, shi ma yana cikin jerin zaratan 'yan wasa da ake ganin za su burge 'yan ƙwallo masu sha'awar kallon wasan ƙungiyoyin Turkiyya. Ɗan asalin Jamus, Sane ya koma Galatasaray a bana kuma tuni ya fara buga wasanni a gasannin gida da na waje. Andre Onana ɗan Kamaru. Wani sanannen mai tsaron gida da ya koma Turkiyya a bana shi ne tsohon golan Manchester United Andre Onana, wanda ya koma ƙungiyar Trabzonspor a watan nan. Onana ɗan asalin Kamaru ne kuma ya yi suna a duniya musamman saboda yawan shan suka da ke jan hankalin jaridu da masoya ƙwallon ƙafa a duniya. Baya ga 'yan wasan nan shida, akwai sauran wasu irin su Mauro Icardi ɗan Argentina da Edin Dzeko ɗan Bosnia da Anderson Talisca ɗan Brazil da Tammy Abraham ɗan Ingila da kuma Wilfred Ndidi ɗan Najeriya. Duka 'yan ƙwallon nan sun zo Turkiyya ne kan maƙudan kuɗaɗe, wanda ke nuni da yadda harkar ƙwallo a ƙasar ke da daraja a fannin zuba jari da kuma tagomashi